Jami'an DSS da na gidan yari sun fafata kokawa kan wanda zai tsare Emefiele. A biyo mu don jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Jami'an hukumar kula da gidan gyaran hali da tarbiyya na ƙasa wato NCS da jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS sun fafata akan waye zai tsare gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele da aka dakatar. Jami'an na DSS da jami'an gidan yari sun yi wata kokawa kan wacce hukumar ce za ta kama ta tsare gwamnan babban bankin da aka dakatar bisa zargin tafka ta'asa. Wannan ya zo ne bayan da mai shari'a Nicholas Oweibo na babbar kotun tarayya da ke Lagos ya bayar da Emefiele beli akan kuɗi naira miliyan 20. An yi kokawar ne babban kotun tarayya da ke Lagos yayin da jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS da jami'an hukumar kula da gidan gyaran hali ta ƙasa NCS ke yunƙurin kan wanda zai kama gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele wanda yake dakatacce. Alƙalin ya kuma bayar da umarnin a tsare Emefiele a gidan gyaran hali har sai an cika sharuɗan belin. Jaridar Solar Space ta rawaito cewa jim kaɗan bayan yanke hukuncin, jami'an na DSS sun sanya motarsu ta ƙirar Hilux pick-up da aka yi amfani da su wajen gurfanar da Emefiele a gaban kotu ta hanyar da ke nuna cewa suna so su mayar da shi hukumar da ake tsare da shi. To abin tambaya dai da 'yan Najeriya suke yi shine, wannan dai mutumin wanda shine ya jefa 'yan Najeriya cikin tashin hankali 'yan kwanaki kaɗan, yau gashi ya zama abin tausayi, ana ta jinsa kamar za a yayyaga shi. Shin waɗannan jami'ai da suke ƙoƙarin tafiya da shi suna tsammanin cewa akwai ragowar wani abu ne da za su ƙaru da shi a gurinsa, shi ya sanya suke haka? To kuma dai menene, a biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance da shari'ar wato Godwin Emefiele wanda aka ci tararsa kuɗin beli naira miliyan 20, kuma awa 6 bayan wannan beli aka sake garkame shi. Idan wannan ne karonka na farko da ka fara sauraron mu, ka yi mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa a tashar mu ta ARA Digital domin samun labarai sababbi da ɗumi su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.